Tana so ta koya yadda ake yin girki. Tana so ta koya yadda ake yin girki. Ko kuma idan kana so ka ce muna jiran zuwan bus ne ya zo sai mu tafi. Idan kana so ka faɗa wa'innan Turanci, wa'innan maganganu da Turanci, to sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. A yau ɗin nan za mu koya sentences na Turanci guda uku wanda suke kan wannan allo. Na farko shine "She wants to learn how to cook." She wants to learn how to cook. Ma'ana tana son ta koya yadda ake yin dafuwa, ko tana so ta koya yadda ake yin girki, ko tana so ta koya yadda ake yin abinci. Duka za ka yi amfani da wannan sentence "She wants to learn how to cook." Na farko kenan. Sai na biyu, he is reading new book. He is reading new book. Ya kasance yana karance sabon littafi, ko kuma yana karance sabon littafi, ko kuma yana karanta sabon littafi. Duka za ka yi amfani da wannan sentence "He is reading new book." Sai kuma sentence na ƙarshe. Idan kana jin daɗin wannan bidiyon, kar ka manta ka liking wannan bidiyon, ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page saboda samun content na koyon Turanci a kyauta. We are waiting for the bus. We are waiting for the bus. Ma'ana muna jiran mota bus ta zo. Muna jiran mota bus ta zo. Idan har ka zauna ne a gurin jiran mota, ma'ana gareji, kana jiran mota ya zo ku shiga ku tafi, sai wani tambaye ka, "Wane, me kuke yi a nan gurin?" Sai ka ce, "Ai muna jiran mota ne." Sai ka ce, "We are waiting for the bus." Muna jiran zuwan mota bus ne saboda mu hau domin mu yi tafiyan mu. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu, wannan kuma shine zauren mu koyi Turanci. Ina mana fatan alkhairi da fatan mun dan fahimci wani abu a cikin wannan allon na koyon Turanci. Kar ka manta ka sharing wannan bidiyon, yan uwa su ma su ga kaman abin da kake gani. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.